A babin rahotanni za a ji cewa 'yan Najeriya da Nijar na kira ga shugabannin Najeriya da su sa baki taron ECOWAS da ke tafe ya soke takunkuman da aka kakaba ma Nijar.
Wannan takunkumi da aka sa Nijar, mu mazauna Nijar 'yan Najeriya, domin Allah muna cikin wani hali fiye ma da 'yan ƙasa fiye da su. Shugabanninmu na arewa su taimake mu dan Allah.
Za kuma a ji cewa labaran ƙarya ya kusa kawo ruɗu a Kamaru. Kamar kowace ranar Litini, yau ma muna tafa da rahoto na musamman wanda Sani Malumfashi ke gabatarwa. Wannan karan kan matakan tsuke aljihu da gwamnatoci ke ɗaukawa a ƙasashen Afirka, ciki har da Najeriya, saboda matsalolin tattalin arziki. Amma muna a mana afuwa saboda ba za mu iya kawo muku labaran wasanni ba. To amma kafin nan ga Aisha Mu'azu da labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga labaran duniya, mai karantowa Aisha Mu'azu. Kudaden da Amurka ta yi tanadi don tallafawa Ukraine sun kusan karewa, sannan Ukraine na da ƙarancin lokacin da za ta kare kanta daga lugudan wutar Rasha, a cewar daraktar ofishin gudanarwa da kasafin kuɗi Shalanda Young, wacce ta yi gargaɗi cikin wata wasiƙa da ta aika wa kakakin majalisa Mike Johnson da sauran shugabannin majalisar. Young ta faɗa a cikin wasiƙar tata cewa zuwa ƙarshen wannan shekarar kuɗaɗen da Amurka ta tanadar don taimakawa Ukraine da tallafin soji za su ƙare. Ba za ta iya ci gaba da faɗar ba, abin da Young ta shaida kenan a game da Ukraine. Ta kuma yi nuni da cewa babu wasu kuɗaɗen da Amurka za ta tallafa wa Ukraine da su wajen farfado da kumadar tattalin arzikinta. A watan Oktoba, gwamnatin Biden ta buƙaci majalisa ta sahale mata ƙarin kuɗi tallafi da yawan ya kai dala biliyan 106 don taimakawa Ukraine da Isra'ila da kuma bunƙasa tsaro a kan iyakokinta. Tallafin da Amurka take baiwa Ukraine ya zama wani al'amari mai tattare da sarƙaƙiya a siyasance, inda masu wato wasu mahukunta a majalisar da 'yan Republicans ke da rinjaye da wani ɗan kaso. Sai dai kuma a cikin wasiƙar tata wanda fadar White House ta bayyana, Young ta ce yanke baiwa Ukraine tallafi da kuma tallafin makamai na iya baiwa Rasha galaba a kanta a filin daga. Mai shari'a a kotun laifuka na duniya wato ICC a jiya Lahadi ya yi kira ga Isra'ila ta mutunta dokokin duniya na yaƙi. Kana ya ce zai zurfafa bincike akan tashin hankalin da Isra'ilawa 'yan kama wuri zauna ke yi wa 'yan Falastinu a yammacin gabar teku inda suka mamaye. Isra'ila ta sha alwashin kawar da duk 'yan Hamas, sannan ta ce manufarta ita ce ta ga ta tarwatsa duk wani wanda ke da alaka da ƙungiyar, yayin da ta yi wa fararen hula a Gaza a gargaɗi su fice daga yankin. Ita ma Hamas, wacce take samun goyon bayan Iran, ta lashe takwabin ganin bayan Isra'ila. Khan ya kuma yi kira ga Hamas, ƙungiyar da Amurka ta ayyana ta da ta ta'addanci, ta mutunta dokokin yaƙi sannan ta kiyaye yin almubazzaranci da kayayyakin jin kan da aka tallafa wa mazauna zirin Gaza wacce aka yi wa ƙawanya da su. Pentagon ta shaida a jiya Lahadi cewa mayaƙan Huti da ke samun goyon bayan Iran a Yemen sun kaddamar da hare-haren jirage mara matuka masu ɗauke da makamai da rokoki a wani harin da aka kwashe sa'o'i 5 wanda suka yi ta auna jirgin ruwan yaƙin Amurka da wasu jerin jirage 'yan kasuwa a tekun Maliya, inda akalla ɗaya daga cikin rokokin ya cimma wani jirgin dakon kaya da ke ɗauke da tutar Bahamas. Jirgin yaƙin Amurka mai wanda aka fi sani da USS Carney ya yi nasarar kakkaɓo wasu jirage mara matuƙa mallakin Huti waɗanda aka auna ta da su, matakin da ka iya tsananta jerin hare-haren da ke da alaƙa da rikicin Gabas ta Tsakiya tsakanin Isra'ila da Hamas wanda ke neman shiga wata na biyu. Harin bai yi wa jirgin Amurkan wata illa ba. Mayaƙan da ke samun goyon bayan Iran sun kwashe sama da wata ɗaya suna kaiwa dakarun Amurka su 2,500 da ke da sansani a Iraki da kuma wasu dakaru 900 da ke Siriya hare-haren roka da jirage mara matuƙa. A ƙarshe, darajar hannayen jari sun yi ƙasa a kasuwar hada-hadar kuɗi na Wall Street gabanin wasu rahotanni masu mahimmanci da ake sa ran za a fitar cikin wannan makon game da kasuwar ayyuka, wanda ka iya fayyace kuɗin ruwan da Amurka za ta biya kan basussukan da ake binta. Darajar hannayen jarin S&P a yau Litinin ya haura da kaso wato da kaso 0.9 Sannan wannan ne, wato wannan na zuwa ne bayan watan da kamfanin ya fi, wato wannan na zuwa ne bayan da kamfanin ya samu daraja cikin sama da shekara guda. Hannayen jarin kamfanin Dow Jones kuma ya yi ƙasa da maki 150, sannan kamfanin Nasdaq shi ma ya yi ƙasa da kashi 1.5 cikin 100. Kamfanin jiragen sama na Alaska Airlines kuma ya rubuta bayan da ya bayyana cewa zai sayi kamfanin, wato zai sayi hannayen jarin kamfanin Hawaii Airlines. Darajar Spotify ya yi sama bayan da ya sanar da rage ma'aikatansa a karo na uku cikin shekarar nan. Kuɗin ruwan da Amurka ke biya kan basussuka da ake binta sun yi sama, sannan farashin ɗanyen mai ya yi ƙasa a kasuwar ɗanyen mai na duniya.
To, Aisha Mu'azu aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni. Kamar yadda aka ji, 'yan Najeriya mazauna jamhuriyar Nijar da ma 'yan Nijar ɗin na kira ga manyan jami'an gwamnatin Najeriya da 'yan siyasa da su matsa lamba saboda taron ECOWAS da ke tafe ya kawo ƙarshen takunkuma a Nijar, ganin irin halin da talakawa ke ciki a ƙasashen biyu. Haruna Mamman Bako, gare ka.
Ana gab da sakamakon karar da Nijar ta shigar game da takunkuman da sai yawo ko ECOWAS ta saka mata da mataran shugabannin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS ko sai yawo tun daga ranar 6 ga wannan wata na Disamba Abuja. Muryoyi ne suka so tashi a nan jamhuriyar Nijar da ma 'yan Najeriya da ke kan iyakokin ƙasashen biyu na yin kira ga dattawan arewacin ƙasar ta Najeriya da su shawarci Bola Ahmed Tinubu, shugaban tarayyar Najeriya, bugu da ƙari shugaban ECOWAS, da cewa barin wannan takunkumin ba zai haifar da ɗa mai idanu ba ga tattalin arzikin arewacin Najeriya da jamhuriyar Nijar.
Isa Ibrahim. To mu fatan mu dai shine gaskiya muna son a sasanta, ya kasance cewar wannan takunkumi da aka sa Nijar, mu mazauna Nijar 'yan Najeriya, domin Allah muna cikin wani hali fiye ma da 'yan ƙasa fiye da su. Shugabannin mu na arewa su taimake mu dan Allah dan Annabi akan wani abu a samu a sasanta wannan abu.
Alhaji Mamman Dan Makera. Muna kira gare su shugaban ne na Najeriya, gwamnoni da sarakunan gargajiya da 'yan majalisa da sanatoci, su game kansu, wallahi sun mutu su yi mana ƙoƙarin da sun ka sa an ka buɗe hanya. Wanga taron da za a yi, suna sa ta cikin su cewa ga cikin halin da take wa.
'Yan Nijar din na dakon wannan taron na shugabannin ƙasashen ECOWAS da ke zuwa biyo bayan ficewar ƙasashen Nijar da Burkina Faso daga ƙungiyar nan ta ƙasashen Sahel masu yaƙi da ta'addanci ta G5 Sahel, abin da ya sa 'yan Nijar da Najeriya da ke wannan iyakar cewa fa ko yanzu wannan takunkumin yawa arewacin Najeriya illoli da ma jamhuriyar ta Nijar a nonin tattalin arziki da dama.
Sunana Alhaji Abubakar Sama'ila. Kasuwancin mu muna cuɗanyar juna ne. Mahi yawan duk wanda suke nan arewacin Najeriya da nan kudancin Nijar, kasuwanci tare ne ake yin shi. Domin ka diba yanzu kana ganin cewa kashi 90 cikin 100 na 'yan kasuwa na Najeriya da na nan Nijar sun karya akan wannan liƙe boda.
Sunana Muktar Magaji Adamu. A Najeriya ina cikin garin Kano, Gwale Local Government. A rufe boda ya kawo illa sosai saboda akwai masu shige da fice na harkar kasuwanci. Mu ma kasuwancin mu ya yi ƙasa, abubuwa ba shigowa suke yi ba. Kaga dole kasuwanci a samu matsala. Rashin aikin yi karuwa yake, talauci ya yi ma mutane yawa, hauhawar kayan farashi ya yi yawa. Mutum ma bai san yadda zai baka ga mutum da karfinsa ya zo yana ka taimaka masa, ba rashin lafiya ba ce ba, kawai babu ce.
A nasa ɓangaren, Abdullahi Karami, wani dan fafataka a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, yana ganin fa cire wannan takunkumin albarkacin wannan zaman kotun ECOWAS da ma na taron shugabannin ƙasashen sai dai yawo Abuja wa jamhuriyar ta Nijar shine mafi a'ala wa arewacin Najeriya da ƙasar ta jamhuriyar Nijar, saboda zomo ya gaji kar ya gaji.
Daga mu wajen mu Nijar kuma da su wajen kuma yan wajen mu yan wancan su ma arewaci sun samu matsala.
Ƙwarai, kamar mu, tunda matsala ba mu kaɗai muke samun ta 'yan Nijar, har su wa'ancan le zo tafiye an ka ɗauki wani Najeriya, wani Benin, wani su ma suna cikin matsala kamar yadda muke cikin matsala. Eh, arewacin Najeriya suna cikin matsala sosai, tunda an na ko ba zan tuna maki yanzu an ka ɗauki bisa halin kasuwanci, c'est vrai, Nijar muna dépendre beaucoup da kasuwanci da Najeriya. Me su ma a yanzu da ake a yanzu, su 'yan Najeriya ma, 'yan arewacin Najeriya sun yi mu samun matsala bisa wannan riya frontier kin da aka yi.
Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Haruna. Daga Nijar kuma sai Kamaru, inda yawan yada labaran ƙarya, ciki har da mai cewa an saki waɗanda suka kashe wani ɗan jarida, ya kusa jefa ƙasar cikin rudani. Maimunatu Sadu, gare ki.
Labarai biyu ne suka haifar da cece-kuce a ƙasar Kamaru. Na farko na sanar da sakin talala da aka yi wa shugaban masu fafutukar leƙen asiri na Kamaru, Leopold Maxime Eko Eko, da kuma shugaban ƙungiyar Anecdote Amougou Belinga, waɗanda suke gidan yari na tsawon watanni 9 saboda zargin da ake musu da hannu dumu-dumu cikin kisan shahararren ɗan jaridar nan na gidan rediyo Amplitude FM, Martinez Zogo. Sannan labari na biyu kuma cewa labarin jabu ne wanda ya soke na farko ya sa iyalan da lauyoyin waɗanda ake zargin su shiga wani yanayi. Mu saurari lauyan Maxime Eko Eko, Maitre Serge Simplice Zoku.
Pour nous, la réalité, c'est que ce matin,
Mun fuskanci wani yanayi da muka wayi gari da wani sabon mataki cewa alkalin kotu mai bincike ya yanke hukuncin sako wanda nake karewa da yake tsare kafin a yi masa shari'a, tare da bayar da umarnin a sako shi, kuma wannan hukunci an yanke ne a gaban alkalai biyar.
Fait en plus en présence d'au moins cinq personnes.
A cikin wata sanarwa, Laftanar Kanar Florent Emesikati na biyu Kamo ya bayyana cewa ci gaba da tsare waɗannan mutane biyu bai dace ba dangane da bayanin gaskiya, saboda ainihin Justin Danwe, shugaban kwamanda kuma wanda ake zargi da wahalar da marigayi sannan ya kashe shi, ya wanke Amougou Belinga ga duk wani zargi na kisa. Dr. Louison Esumba, malami mai karantar da doka a jami'a, ya yi bayani kamar haka.
Juge qui gère la procédure peut aller au-delà de la loi.
Alƙalin da ke tafiyar da wannan lamarin ka iya shawa doka gaba. Muhallin wannan shari'a a tawa mahangar siyasa ce, domin lallai kuwa akwai 'yan siyasa da suke da wuyan sha'ani, musamman idan shugaban leƙen asiri na jamhuriyar ne da yake da hannu dumu-dumu cikin wannan kisan, sannan da abokin aikinsa da kuma babban ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa Amougou Belinga. Wannan lamarin siyasa ce kawai, amma a nawa hangen ya kamata a nemi hanyoyi da za a gabatar da gaskiyar lamarin. Sai dai umarni da alkalin kotun soji ya bayar na hukuncin sakin cewa ya jabu ne, kuma ya tabbatar cewa babban ɗan kasuwa kuma attajirin nan na Kamaru Amougou Belinga da shugaban mai leƙen asiri Leopold Maxime Eko Eko za su ci gaba da zama a gidan yari. Abin tunatarwa a nan, 17 ga watan Janairu 2023 ne aka yi garkuwa da marigayi Martinez Zogo a gaban brigade ɗin jandarma na Nkolnkundi da ke birnin Yawunde. Kwanaki 5 aka gano gawarsa, wanda aka kai babban asibitin birnin Yawundan da suka gano cewa marigayi ya fuskanci cin zarafi da dama. Maimunatu Sado, sashin Hausa na Muryar Amurka daga Duwala a ƙasar Kamaru.
To a gaida Maimuna, yanzu muka Sani Malumfashi da rahoto na musamman.
Yanayin rayuwa a ƙasashen duniya yana ƙara rauni, musamman ma a ƙasashe masu tasowa na yankin Afirka, ciki har da Najeriya. Wannan ya sanya wasu daga cikin ƙasashen na Afirka suka ɗauki kyawawan matakai masu tsauri na tsuke bakin ajihun gwamnati don inganta rayuwar al'ummominsu nan gaba idan an samu mafita. Shugaban ƙasar Malawi Lazarus Chakwera shi ke kan gaba wajen jan ɗamarar inganta rayuwar al'ummar ƙasarsa. Ya ce,
I'm here to serve Malawians.
Na zo in yi wa al'ummar Malawi ne aiki, a don haka a shirye nake in yi duk abubuwan da suka dace komin tsaurinsu ga jama'a, matuƙar dai za ta kai mu ga samun mafita a nan gaba daga halin da ake ciki.
Na farko dai zan dawo da darajar kwacha, wato kuɗin ƙasarmu da aka karya shi da gangan, kuma zan yi hakan ne ta hanyar bunƙasa kayayyakin da za mu riƙa fitar da su muna saida ga ƙasashen duniya don samun kuɗaɗen musanya. Yin hakan ba ƙaramin abu ba ne, za a ji a jika, a saboda haka dole sai dai dukkan mu yi haƙuri kuma mu sake fasalin yanayin rayuwarmu, mu yi watsi da batun almubazzaranci da kuɗi.
I myself have to lead by example. This is why, effective immediate, all of my international trips between now and the end of the fiscal year, beginning with my trip to COP28 at the end of this month, are canceled. By extension, I'm putting a freeze on all public funded international trips for all public officers at all levels, including those in parastatals, until the end of the financial year in March. In fact, all cabinet members currently abroad on public funded trips must return to Malawi with immediate effect.
Daga yanzu na soke dukkan wasu tafiye-tafiye ya zuwa ƙasashen waje da aka shirya mani har ya zuwa ƙarshen wannan shekarar kuɗi da muke ciki, ciki kuwa har da taron alkinta muhalli na duniya wato COP28 da ake yi a can Dubai. Na kuma soke dukkan wasu tafiye-tafiyen jami'an ma'aikatan gwamnati da kuma na hukumomi. Hatta ma ministoci da suke ƙasashen waje suna wasu ziyarar aiki, to na umarce su da yanzu nan kowa ya kamo hanya ya dawo gida, kuma wannan doka za ta ci gaba da aiki har ya zuwa ƙarshen shekarar kasafin kuɗinmu da zai ƙare a watan Maris na baɗi nan da wasu watanni. Wannan mataki da shugaban ƙasar Malawi ya ɗauka ya tabbatar da wancan jawabi da uwar gidan tsohon shugaban ƙasar Amurka wato Michelle Obama ta yi ne a wajen yaƙin neman zaɓe a can ƙasar tasu, inda take cewa:
The presidency doesn't change who you are, it reveals who you are.
Fadar gwamnati ba za ta canza matsayinka ba, sai dai ta bayyana halinka a zahiri. Tabbas Amurka ita ce uwar demokaradiyyar duniya, da su ake koyi, kuma ya kamata a koyi da tsalaye da tsabi'unsu na mulki na adalci. Kasar Kenya ma ta bi sahun neman hanyoyin bunƙasa tattalin arziki ta hanyar rage almubazzaranci, domin an sami 'yar majalisar wakilai ta ƙasar mai wakiltar Banjul ta Kudu mace wace ganin raunin tattalin arzikin ƙasarsu ta miƙe a zauren majalisa tana jan hankalin majalisa game da yi wa wato ofishin shugaban ƙasa da kuma gwamnoni magana na wannan tafiya a cikin kwamban motoci masu tsawo.
As a Muslim, I am not scared of death. I'm scared of the day of judgment. But you come to Kenya, the poor country with overloaded debt, a governor, a president passes with all those motorcades, and you wonder where they're going to. But I want to remind them, there is an equalizer. That equalizer is death. When you die, you will leave those cars. When you die, you will go to your God. And God will have one question for you.
Ita ma Najeriya wacce yanzu haka take halartar taron alkinta muhalli a Dubai da wakilai 1,411 tana fama da raunin tattalin arziki, ga kuma ɗimbin bashi na ƙasar waje da ke kanta. Ƙasashe da dama sukan yi ƙoƙarin fito da hanyoyin da za su magance, za su shawo kan wannan al'amari na kuncin kuɗin da suke fama da shi. Shin me sanya ba a yi a Najeriya? Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo ta Sokoto ya amsa wannan fatawar.
Wata sha'ani na tattalin arziki lokaci yakan kawo ƙasashe daban-daban, wasu su samu shi sama, wasu su samu shi ƙasa. Amma kowace ƙasa duk yanda al'amari ya zo kuma za ta yi ƙoƙari ta samu alhairi da ke cikin wannan al'amari da ya zo a wannan lokaci. Za ta yi ƙoƙari ta tabbatar da cewa ɓanna na dukiyar ƙasa da 'yan ƙasa ta rage ta ƙwarai da gaske. Sha'ani na gudanar da mulki ta rage kashin kuɗi a nan. Sannan ta mai da ɗan abin da ta samu wajen ƙirƙiro ayyuka da kuma yanda arziki zai bazu a hannun mutane daban-daban. A Najeriya wannan ya buwaya.
Sai ya kasance shugabanni, watan su da an manya, sun taushe waɗanda a ƙanana. Wannan shi yasa duk yanda aka ce an hito da wani tsari a Najeriya domin a samu mutane su tarbiyyantu akan ɗan amfani da ɗan abin da Allah ya ba su a Najeriya, sai ga wannan bai aiki ba, saboda masu dokat to su ne an masu karya doka. Dukiya wadda Najeriya ke kashewa ta tafiyar da mulki na gefen mulki ba kaɗan na ba ne, da wadda ake kashewa ta tafiyar da majalisa, wannan ba kaɗan na ba ne. An ɗauki tsari shi za akwai kulawa na irin abin da ake kashewa, da duk yadda aka yi Najeriya ta iya tafiyar da kanta.
To amma Prof, wannan al'amari haka demokradiyyar take?
Ai tamu demokuraɗiyya daban take. Ai ƙasashe da yawa kana gani waɗanda ke mulki na demokuraɗiyya kuma suna tafiyar da tattalin arzikinsu daidai kurji daidai ruwa ne. Amma mu irin tamu demokuraɗiyya daban take. Kamar in ka dubi irin maganganu waɗanda sarkin Kano ya taɓa yi cewa kashi kusan 20% na tattalin arzikin ƙasa, yake faɗa a wani lokaci cewa ana kashe ma 'yan majalisa da ba su wuce su 500 da wani abu ba duka yawansu. To kaga duk duniya babu demokuraɗiyyar da ka ɗauka haka. Babu demokuraɗiyyar da ke ɗauka irin yawan motoci da kake gani idan gwamna.